Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa kashi na 19. Ashe duk wannan abin da ake, sama da wata 2 tana gidansa matsayin 'yar aikin matarsa, kuma wallahi ina da yaƙinin ita ma a kansa ta gudu daga garinsu, domin sun yi wa juna alƙawarin babu rabuwa a tsakaninsu sai mutuwa. Ita ma ba za ta zauna a gidan mijin da aka bata ba, kuma bata zauna ɗin ba. Bari na tura masa hoton da bidiyos ɗinta. Shiga WhatsApp ɗinta ta yi ta nemo namban Faruk, cikin sa'a kuwa yana online. Ta kuwa tura masa hotunan da bidiyo da ta yi Fahima, har da wanda Mira ta yi mata da kayan bacci. A kwance yake a gadin na gidansa saman wani gado mai lilo yana lulawa da shi, suna chat da Salis. Yana jin shigowar saƙon Fari, bai ba su attention ba, tunaninsa hotunanta ne da mijinta Nazir. Sai da ta ga yayi shiru bai buɗe ba ta kira shi, ya ɗaga murya a kasalance ce, "My sis." Cikin zaƙuwa ta ce, "Don Allah ka yi maza ka buɗe hotunan da na tura maka yanzu, kaina fa ya kulle." "Okay" kawai ya ce mata. Ya fita daga chat ɗin Salis ya buɗe nata, ya fara buɗe hotuna. A kwance yake amma bai sanya aka yi gan shi a tsaye ba, gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Ya ƙara kallon hoton ya ce, "He, Himma a ina?" Kiran wayar Fari ya ce, "Ina take Fari? Don Allah ita da waye? Please kar ki ce min tare take da mijinta." Murmushi ta yi cikin tausayawa yayan nata ta ce, "Ba tare suke ba ya Faruk, ita kaɗai ce kuma na riske ta, ita house girl ɗin Mira ce." "What?" Ya faɗi da ƙarfi yana cewa, "Kina nufin a gidana Fahimma take zaune amma ban sani ba tun yaushe Fari?" Nan ta kwashe komai ta faɗa masa, har yanda suka yi da ita lokacin da ta ganta ta ambaci sunanta, da yanda ta tabbatar mata da ita ce Himma ba Faliha ba ce. Wasu hawayen farin ciki suka zubo masa. Cikin tsananin farin ciki ce, "Tana da dalilinta na canza suna. Yaushe za ki dawo Najeriya? Da za mu je Dubai mu haɗa lefe, ka san aure na bai yi armashi ba. Mom cewa ta ran da aka ɗaura aure sai na bar mata gida, haka muka tafi muka kama gida a Maiduguri. So yanzu ne babe ya ce mu zo mu haɗa lefe." "Okay" ko ya ce, ya kashe wayar, ya kira ta Salis, ya ɗaga ya kwashe komai faɗa masa. Salis ya cika da mamaki ya ce, "To yanzu me abin yi?" Murmushi ya ce, "Ba zan iya ƙara sati ɗaya ba tare da na san makomata ba wallahi Salis, a wannan karan ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai Himma ta zama mallaki na. Ka jira gobe ina hanya, su ma zan kira waccan yarinyar, lallai duk yanda za a yi su dawo gobe." Yana kashe wayar ya kira ta Mira. Fahimma ta miƙe da ta nufi ɗakinta, ita kuma ta ɗaga kiran ta ce mata, "Gobe zan dawo." Cike da farin ciki ta ce, "Dan Allah da gaske Faruk? Okay, mu ma gobe za mu taho da wuri, za mu riga ka dawo. Wow, ina cikin farin ciki." Taɓa baki ya aje wayarsa yana jin wani irin matsanancin farin ciki. Sake ɗaukar wayar ya dubi lambar da Farida ta turo masa, ya saving, ya shiga WhatsApp ɗinta. Ga mamakinsa tana online. Ya kunna data, video call cike da tsoro ta kashe. Ya murmushi, ya kuma kira, ta kuma kashewa. Sai da ya kira sau uku tana kashewa, ƙarshe ya ga tana ma kashe datan, ya murmushi, tana nan da halinta na tsoron mutane. Shi kaɗai Himma ta raina take masa duk abin da ta ga dama. Ya tabbatar da ta san shi ne sai ta ɗauka, so shi ma bai shirya sanar da ita ba sai sun haɗu a Najeriya. Ɓangaren Sumira ce ta kira ta a waya ta ce mata ta haɗa kayanta za su tafi gobe, tashin asuba za su yi. Haka nan ta ji gabanta ya faɗi, ta amsa da to. Ta fara tattara kayanta tana zuba a trolley. Kasancewa dare ne ta koma ta kwanta domin ba zuciyarta damar tunanin Umar ɗinta. Da gaske a yanzu ita fa mahaɗi take nema, tana tsananin buƙatar abokin rayuwa. Zuwa yanzu wani tashen balaga take ji, daurewa kawai take gudun jefa kanta damuwa. Washe gari kuwa, kamar yadda Anty Mira ta sanar da ita, da asuba jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. A filin jirgin Malam Aminu Kano Airport suka sauka. Habu direban gidan former governor ya zo ya ɗauke su kai tsaye ya wuce da su gida. Cikin sa'a komi a gyare suka tarar da shi domin ta sanar da mami dawowarsu. An yi wa gidan gyara na musamman, sai ƙamshi yake. Kowace kusurwa suna shiga, Fahimma ta shiga ciki ta kwanta, kanta yana mata wani masifar ciwo, ga wani zazzaɓi da ya sakar mata. Da wannan Mira ta ƙyale ta, bata sake fitowa falo ba har dare. Ko dawowan mai gidan bata sani ba, ta dai san zai dawo ɗin saboda irin ɗokin da Mira take yi mijinta zai dawo. Shi ma da ya dawo Salis ya ɗauko shi a airport, suna tafe suna tattauna. Salis na masa tsiya, watanni 6 rabansa Najeriya, soyayya ta ba da shi, soyayya ta dawo da shi. Murmushi ya shafa kwantacciyar sumarsa ya ce, "Na matsu wallahi, ji nake kamar an canza ni. Anya Salis, duk ran da Fahimma ta zama tawa farin ciki ba zai kashe ni ba kuwa?" Dariya sosai Salis ya ce, "Jiya na je garin su ai, ashe rayuwar mijinta ta nema. Malam ya ce bai san me ya faru ba, shi dai da safe an ce masa an kai Saminu asibiti. To ya yi tunanin ma faɗa ne na dabansa, sai daga baya bayan ya samu kansa ya ce shi fa ba zai iya ci gaba da zama da Fahimma ba. Ta tattara komi ta hana shi.
Sannan ta fara neman rayuwarsa, don haka ya sake ta saki uku. Dama ai karuwa ce, shi sa da take tunanin ta kashe shi ta gudu. Wata ajiyar zuciya Faruk ya dafa zuciyarsa yana sauke numfashi a slow, a hankali ya ce, Salis, saboda ni ne Salis, ta taɓa faɗa min idan aka je za a yi mata aure da wani ba ni ba za ta iya kashe shi, kuma ta taɓa rantse min ta ce duk juyin da duniya za ta yi ni ne na farkon sanin sirrinta a duniya. Na gode wa Allah da ya zama ni ma ita za ta fara sanin sirrina. Wallahi ita kaɗai zan iya rufe ƙofa duk duniya Salis, har gobe idan na ji feelings to iya tunaninta kawai nake samun natsuwa. Amma kuma fa ina tsoro Salis, Fahimma ba za ta taɓa yadda da ni ba. Kishinta a kaina ya yi yawa, ina jin tsoron furucinta, da gaske take yin sa. Ta taɓa faɗa min in dai har wata ta riga ta mallaka ta, to ko za ta mutu a kan sona, za ta haƙura ta bar ni da wadda ta same ni kafin ita. Murmushi ya ce, shawara ɗaya da zan baka ita ne, kar ka ɓata lokacin neman soyayyarta. Daman taka ce kawai. Mu je gobe duk wacce za a yi a yi. Mu je ƙauyen a ɗaura maka aure da ita. Daman har yanzu mahaifinta yana son ka. Wallahi da na bashi labarin irin wahalar da ka sha lokacin da ka zo ka tarar yayan gida ya ɗaura auren Himma da Saminu, baka ga yadda ya riƙa hawaye ba. Murmushi ya ce, daman na san in dai zai nemo Fahimma, in dai zai karɓa sai ya baka. Ya yi nadamar rashin taɓukawa rayuwarta komi har ta yanke shawarar barinsa ta shiga uwa duniya a kanka. Ajiyar zuciya Faruk ya ce, haka ne daman, haka Allah ya tsara. Insha Allahu gashi tun da ya dawo bai sa ta a idanunsa ba. Mira da ke ta tsuma jiki wai mijinta ya dawo, ta lura kamar akwai abin da yake nema a gidan ba ita ba. Har dare dai suna zaune a falo yana danna waya. Datan Himma ya gani a kunne, ya fara tsokanar ta da video call, ita kuma ta ɗaga. Yana murmushi Mira ta ce, ni kamar ba ku gaisa da Faliha ba. Tunda muka dawo ta shige ciki kanta yake ciwo sai kuma zazzaɓi. Bari na je na gani ko ta tashi. Ɗaga hannu ya cikin natsuwa ya ce, ki bar ta za mu gaisa gobe in Allah ya kai mu. Yanzu dare yayi, kwanciya zan yi sai da safe. Miƙewa ya haura sama ya shige ɗakin sa yayi ki, zuciyarsa tana dab da son tauraruwar tasa, sai dai bai son ya bawa Mira daman gane komi, ya fi son sai ya kammala komi, in ya so ko za ta san matsayin Himma a gurinsa sai dai ta sani a lokacin da babu abin da
wani ya isa yi. Sake kiran ta yi, yanzu kam ta ɗaga da yake voice call ne, ta ce, don Allah ko ma waye ya haƙuri ya daina kirana, maybe an yi mistake ɗin number ne. Ta yi magana da sanyin muryarta mai mugun jefa shi a yanayi. Ya kuwa sauke numfashi, ta zabura ta miƙe ta ce, inna lillahi. Katse ta yi da cewa, kin ɓoye wa ganina ko Himma? Da sauri ta tashi tsaye ta ce, mai Umar kai ne? Da gaske kai ne? Dan Allah ina zan ganka, ya aka yi ka samu namba ta? Oh duniya ta ta dawo, mai Umar dan Allah in ganka mana. Cikin tsananin tausayin sa ya ce, ya zaki ki ganni bayan kin ƙi ɗaga video call ɗin mijinki? Mai Himma wata dariyar farin ciki ta yi, ta kashe wayar ta nemi guri ta zauna tana watsa gashinta baya ta danna video call. Ringing ɗaya ɗaga, ta zuba masa idanu tare da kwantar da kanta. Hawaye ci gaba da zubowa a idonta, ya sa hannu ya share nasa idanun alama ta daina kuka. Girgiza kai ta ce, dan Allah, dan Allah mai Umar. Ɗaura hannu a bakinsa ya ce, za ki aure ni? Saurin ɗaga masa kai ta yi, ya yi wani yalwataccen murmushi, gobe yanzu ke matata ce Himma, na miki wannan alƙawarin. Good night. Katse kiran ya batta da tarin tunani wannan lamarin. To shi a ina ya samu lambar ta kuma yana ina? Me yasa zai iya nemo ta ya bari suka sha wahala dukansu? Gobe yanzu ke matata ce. Kalmarsa ta da mata tare da wata irin faɗuwar gaba ta sanya ta zama da sauri ta fara kiran wayarsa, sai dai bugun duniya ta ƙi shiga. Hankalinta gaba ɗaya a tashe yake, tunanuka barkatai a ranta, babu abin da bai zo zuciyarta ba. Ko dai Umar ba mutum ba ne? Tsoro ne ya kama ta, musamman da ta tuna irin mafarkan da take yi da shi a koyaushe, a kuma duk baccin da za ta yi komi ƙanƙantarsa kuwa. Sumarta ta watsa baya ta miƙe kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki, sai yanzu ne ma ta kalli kanta cike da tsoro. Wato a haka ma ƙare mata kallo yayi, daga ita sai bra. Kunya ce ta kama ta, ita kam ta shiga uku. Sai ta kuma tsorata da lamarinsa a wannan karon. Gobe yanzu ke matata ce, to ta yaya kuma ta ina ta zama matarsa, ina zai nemo ta? Tambayar da bata da amsar tambayoyinsu. Saboda haka ta tashi ta yi alwala, ta zura doguwar riga, ta tada sallah tana faɗa wa Allah ya mata tsari da sharrin mutum da aljan. Wannan lamarin bai kama da na ɗan adam ba. Wayarta ta ga ta yi haske, ta kai hannu ta ɗauka ta buɗe. Saƙon SMS ne da lambar dai da Umar ya kira ta ɗazu. Ya rubuta, ki mana addu'a a cikin sallar taki, Allah ya sa a daren mu na gobe mu samu rabon baby. Mahimma sha'awa nake ji. Hajiya babbata ta dawo aiki daga jiya zuwa yau.
Ji na nake a namijin gaske, don Allah kar ki turjiya. Na yi ƙoƙari a rayuwata 32 years amma ban san daɗin mace ba. Ki bani dama na sani, ke ma na sanar da ke daɗi na, kin ji? Waiwaye ta fara yi cike da firgici, gabas, yamma, kudu, arewa, babu ko motsin sauro sai wata ƙarar da wayarta ta yi. Ta buɗe cike da tsoro. Me na tsorata matar Umar? Ni ne fa Uncle G ɗinki. Na ɗauka ko a yayin da kike tunani na zo miki zaki bi ni mu je duniyar mu mu rayu. Wani cilli ta da wayar ta saki ihu. Mirar ke da ke Safa da Marwa ta miƙe cike da damuwa da tashin hankali. Ita ce ta nufi ɗakin Nahima, ta tura da sauri ta ce, lafiyarki kuwa? Cikin kuka ta ce, shikenan na shiga uku ne Himma, na ɗebo ruwan dafa kaina. Wallahi ba mutum ba ne. Kallon mamaki Mira ta yi mata ta ce, ko dai ke ce ba mutum ba, ni fa kin fara bani tsoro. Tattara wayarta ta yi ta kuma haskawa, jikinta na rawa ta buɗe saƙon, ki yi shiru da bakinki. Iya abin da ya rubuta kenan ta haɗe wani miyau da sauri. Aro juriya ta yi ta ce, anti, me ya hana ki bacci? Dare ya fara nisa fa. Zama Mira ta yi tana matsar hawaye, sai yanzu ya samu daman kawowa idan ta ce, wai sai yaushe za mu daina wannan mugun zaman da Faruk? Faliha, wata 6 kan na 7 fa. Ya tafi ya bar ni kwana ɗaya da ɗaurin aure. Ya dawo ina murna zan zama amaryar gaske. Ƙarshe ya ce min sai da safe ya shige ɗakinsa har da yi masa ki. Ajiyar zuciya ce ta ce, ki yi haƙuri zai sauko don kansa, namiji ne fa, dole da kansa sai ya buƙaci hakkinsa wata ran. Daga haka ta haye gado ta kwanta. Ita ma Mira ta fice mata daga ɗaki. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya, in ba haka ba wannan aljanin da ke bibiya ta zai iya sawa ta yi mushe kafin wayewar gari. Washe gari da wuri suka tashi a gidan saboda Mira da ta ce mata mai gidan zai yi sammakon fita. Har zuwa lokacin fargaban abin da ya faru tsakaninta da Umar jiya bai sake ta ba. Haka ta shiga kicin ta taya Austin haɗa abin karyawa, ta jera a dining, ta shiga ɗakinta ta kwanta. Ranta cike da zulumi. Ya ce yau za ta zama matarsa, kuma tunda ta tashi take kiransa ta sanar da shi ita matar aure ce, amma bata shiga ba. Wannan ta sa ta kasa samun sukuni. Tana jin Mira ta turo ƙofa ta ƙudundune a zuwan zazzaɓi take. Numfasa Mira ta ce, daman zuwa na in ji in zaki iya fita ki ga likita. Faruk ya turo zai duba ki, in kuma baki iya kai bari na ce masa ya shigo. Da wannan ta kuma lafiya, ba zazzaɓi ba ne, zuciyarta ce kawai take mata kai kawowa, tana buƙatar privacy, shi sa ta bar ta a haka.